Auren ƙiyayya kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Yau Nana ta cika sati ɗaya cif a asibiti. Alhamdulillah jikinta da sauƙi, kuma har an kunce bandeji ɗin da ke kanta. An sa ƙarami. Yau kam tun daga gida ya yi alƙawarin sai ya nemi alfarma a ba su guri, yana so ya magana da ita. Cikin sa'a ko yana shiga ya karo da Ammi ta rako baƙi. Nan suka gaisa, ya ƙarasa da fara'arsa. Zaune take tana ƙoƙarin gyara hulan kanta. Ga duk gashinta a waje. Ta ɗauki ɗankwali da ribon ɗin da ya fita, gashi duk ya baje. Kawai sai ta sa kuka ganin hannu ɗaya ne da ita. Ko da aka buɗe ƙofar bata ma ɗago ba, sai cewa ta yi cikin kuka, "Amma na kasa ɗaura ɗankwalin." To kawo in ɗaura miki. Har inda take takawa har inda take. Ƙamshin turarensa shi yasa ta san ba Amma bace ba. Ko da ta ɗago kai ta gan shi shine wani haɗe rai ta yi, ta ci gaba da ɗaura da kokawa. Ta ci gaba da ɗaura ɗankwalinta da kokawa. Bai damu ba ya ƙaraso zai tattara mata. Cikin ɓacin rai ta tuɗo baki tana faɗin, "Ba na so, zan ɗaura abuna." To sarauniyar rikici, wai ni me na yi ne ake ta fushi da ni? Wasu hawaye ne suka zubo a idonta tana faɗin, "Ka fi kowa sanin abin da ka yi. Ni wallahi na haƙura da aurenka. Allah ya baka wacce ta fi ni." Duk jikinsa sanyi ya ma rasa me zai ce mata. Sanda ya gama kama mata gashin ya ɗaura mata ɗan kwalin, ya dawo kusa da ita ya zauna, ya miƙo hannunta cikin nasa ya ce, "Nana, ki yi haƙuri, ni za ki aura kuma ni kike so, kuma ni kike so, kuma ni nake son ki. Nana, idan kika ce za ki min barazana da kin fasa aure na, wallahi za ki cutar da ni. Kar ki yi mamakin a ce miki zuciyata ta buga. Wallahi Nana, Allah ne ya san irin son da nake miki." Cikin kuka har tana shiɗewa ta ce, Ni fa ta taɓa, ni fa ta taɓa." Sai kuma ta yi shiru. Kallon ta yake yi sosai yana jiran jin me za ta ce. Kasa ci gaba ta yi da magana sai kuka. Ganin ba za ta yi shiru ba ne ya sa shi yana tsoron condition ɗin da take ciki. Kawai ya haɗe lip ɗinsu. Duk ƙoƙarin da take yi na nata lip ɗin ta kasa. Sosai yake kissing ɗinta hankalinsa kwance. Sanda ya mai isarsa kafin ya sake ta. Girarsa ya ɗaga mata yana faɗin, "Akwai ƙarin zance ne?" Turo baki ta yi ta ce, "Yanzu da Ammu ta shigo fa?" Murmushi ya da ya faɗaɗa fuskarsa kuma ya masa kyau ya ce mata, "Shikenan, kwana nawa dama ya rage na mallake su duka. Ni dai wallahi bana so, kuma zan faɗa ma Ammu ta ce a turo a zo a karɓa kuɗin, a zo a karɓa ma kuɗin. Ba zan iya kishi da matarka ba. Ta ce min karuwa, kuma ni ma ƙaddara ce ta faɗo min." Wani kukan ta fashe da shi. Miƙewa yana faɗin, "Bari na tafi tunda baki farin cikin gani na." Komai ta ce miƙi ta ce, "Ita za ta aure ki ko ni? Duk abin da za ta faɗa ina sane da su, kuma na ce zan aure ki. Kina tunanin ban san komai ba ne, Nana?" Murmushi ya ce, "Ki daina tunanin akan wannan zan fasa auren ki." Shigowar Amma ne ya sa ya katse zancen, ya yi musu sallama ya tafi, ransa a ɓace da tunanin yanzu idan Nana ta ce ba za ta aure shi ba ya zai yi. Ko da Amma ta ga alamun Nana ta yi kuka, nan ta ritsa ta sai ta faɗa mata me ke faruwa. Bata ɓoye wa Amma komai ba, duk ta mayar mata da yadda aka yi. Nan hankalin Amma ya tashi, kuma ko da Nana ta ce ta haƙura da auren Jamal bata ji zafi ba, saboda ba za ta juri cin mutuncin ‘yarta ba. Da haka gara ta zauna da ‘yarta kawai, don ta san duk mijin da za ta aura hakan sai ya faru. Nana kwanciya ta yi da taimakon Ammi, babu abin da take yi sai hawaye ɗaya na bin ɗaya. Amma kan babu ɓata lokaci ta kira Anti Fatima ta mayar mata da duk abin da ya faru, kuma ta ce me suke gani. Ko da Anti Fatima ta ji wani sabon abu ba wani sabon abu ba ne ba gunsu, saboda sun riga sun sani gun Salkan. Sosai Anti Fatima ta tausaya ma Amma ta ce shikenan, za a kira sa ya zo ya karɓi kuɗinsa ko zuwa gobe ne. Hakan ko aka washe gari aka kira sa ya zo. Sanda mijin Anti Fatima ya yi masa nasiha sosai, da yake babban malami ne, kuma ya ce kar ya sa a ransa, idan matarsa ce wallahi sai ya aura. Jikinsa a sanye ya karɓi kuɗin ya kama hanya zuwa gida. Gun mahaifiyarsa a gaba ya sa ta kamar wani yaro yana kuka tsakaninsa da Allah. Da ƙyar ta sha kansa tare da masa alƙawarin gobe za ta je musan abin.
Mu san abin yi, su yi zama da Ami. Bai bar gidan ba sai da ya yi isha'i, ko abinci bai ci ba. Sosai Hajja Mama ta tausaya masa, wa'azi ta yi masa sosai kafin ya kama hanya. Sai dai da wani ciwon kai da komai bibiyu yake gani ya ɗau hanya. Kiran wayan Hajja Mama aka yi da wata namba, nan aka sanar mata da Jamal ya yi accident, yanzu haka suna asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke shirin faruwa ne? Wannan wace irin rayuwa ce? A gigice ta fita tana kiran direba ya zo su tafi asibiti. Suna isa aka kai ta ɗakin da yake, duk ya ji ciwo, yana kwance bai ma san wa ke kansa ba. Salkan ne ya shigo, don shi ma bai ma san abin da ake yi ba, yana ofis kuma ruwa, kuma ranar bai ma samu ya zo ba, ya yi tafiya. Kuma ko da ya dawo dare ya yi. Amma menene na ga sojoji a ciki a asibiti? Zaro ido Amma ta yi tana faɗin, ko dai sun zo fitar da mu a asibitin ne tunda shi ya kawo ta. Salkan sam bai fahimci me Amma take nufi ba. Fita ya ce mata yana zuwa. Bai fi minti 10 da fita ba ya dawo jikinsa a sanye. Kallon gadon Nana ya ga bacci take, nan ya ce ma Amma ai ga abin da ya faru. Ba su ankara ba sai dirarta suka ji daga gado tana faɗin, na shiga uku, yaya Salkan, kar dai a kaina ne, kai ni na gansa don Allah. Kafin ka ce mai duk Nana ta rikice musu a gun. Wai Nana ji ta duk babu daɗi, duk yadda Amma ke combines ɗinta akan ta bari sai cikowan sojojin nan ya ƙaru ta ƙi, sai cikowan sojojin nan ya ragu ta ƙi. Daga ƙarshe dai Amma ta ce ma Salkan ya raka ta, ba don ransa ya so ba haka Amma ta sa mata hijab suka fice. Nan suka bar Amma da mamaki. Ko da suka je, sojan da ke gadi ƙofar ɗakin hana su shiga yayi. Cikin sa'a da Hajja Mama ta jiyo su ne ta fito, don Nana ta ƙi barin gun, shi kuma sai muzure yake musu tasu ta sojoji. Hayaniyar me nake ji ne haka? Ganin suna nesa ta fara'a, dole nan ta ce mishi ya bar su su shigo. Cikin girmamawa ta gaida Hajja Mama, babu yabo babu fallasa. Salkan ma ya gaishe ta yana mata ya mai jiki. Yana gama gaida ta ya juya ya fice a ɗakin. Cikin sanyin jiki take jan kafarta ta ƙarasa gun da yake kwance, ya kukkuje a jikinsa. Kallo ɗaya zaka masa ka san baccin wahala yake yi. Ko da ta ƙarasa kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, ban taɓa ƙin ka ba a rayuwata, kuma ban yanke hukunci dan na saka a damuwa ba. Wallahi tsoron irin cin mutuncin da matarka za ta min ne ba zan iya jurewa ba nake yi. Tun a waje tana mun haka, kana ganin idan na shigo gidan kuma mai zai faru? Me kake ganin zai faru? Ni ba zan zama sanadiyar shiganka damuwa ba. Wallahi na yarda zan aure ka, na shirya ɗaukan duk wani abu a kanka. Shiru ta yi, kuka ya ci ƙarfinta, har ranta bata ji daɗin yadda ta gansa ba sam. Shoulder ɗinta Hajja Mama ta dafa, ta ɗagowa ta yi ta kalli Hajja Mama, ta sake fashewa da kuka tana faɗin, dan Allah mama ki yi haƙuri, wallahi ban yi haka da na sa shi cikin wannan halin ba. Katse ta Hajja Mama ta yi tana faɗin, ko kaɗan ban zarge ki ba yarinya, saboda tun ranar da ya zo min da labarin ki kika shiga zuciyata, kuma ko da na sa ki a idona na ga mutunci da kunya a tare da ki. To ko hakan ya faru ko kar ya faru, Allah ya kaddara yau sai abin nan ya faru. Kar ki saka komai a ranki, kin ji? Cikin kuka ta girgiza kai kamar wata ƙaramar yarinya kalaman to. Ta ɗan jima a gun kafin ta ce ma Hajja Mama za ta tafi, za ta dawo an jima. Har ɗaki Hajja Mama ta raka ta, nan suka gaisa da Amma take mata jaje tare da faɗin za ta zo ta duba sa. Anti Nusaiba ma nan ta mata ya mai jiki tare da faɗin insha Allah tare za su zo da Amma. Sosai Hajja Mama ta ji daɗin yadda Nana ta nuna kulawa ga Jamal, tana saka rai da insha Allah ta san yanzu ɗanta zai samu nutsuwa da mata ta gari. Sai da suka yi sallar isha'i time ɗin direba ɗin Anti Nusaiba ya zo suka fita dukkansu don zuwa duba Jamal. Ko da suka je sun same sa yana sallah, ba su tsaya jiransa ba suka gaida Hajja Mama ta musu rakiya. Nana kam kujera ta za ta zauna, dama raka'ar ƙarshe yake yi. Har idar yayi addu'a idonta na kansa, jiyowa yana kallon ta ido da ido, ita ma shi take kallo. Ganin baya da niyyar ɗauke idonsa ne yasa ta hura masa iskar bakinta tana faɗin hi.
Tana murmushi. Kunya ne ya kama sa, ƙeyansa ya sosa yana faɗin, "Ina kin ce baki sona, kuma a ƙarshe kin ga halin da na shiga. Kin zata son wasa nake miki ne ko kin zata yaudarar ki zan yi? Nana, wallahi kin ji na rantse ba zan fasa faɗa miki ba. Na yi bincike sosai akan ki, Nana, kuma a haka nake son ki." Shiru yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta yi duk sai ta ji babu daɗi. Kallon ta yake yi babu ƙaƙƙautawa kamar daga sama. Ba tare da ta ɗago kai ba ta ji yana faɗin, "I'm so sorry, I don't mean to hurt you. It's just that I'm scared for our wife. Abin da ta min was so painful, shi yasa na ce na haƙura." Kallon wai with his surprise face yana faɗin, "Nana, kin zata ban fi ƙarfin gidana ba ne? Nana, ni ba irin wa'annan mazan ba ne. Nana, kin yi saurin yanke hukunci ba tare da kin jira kin ga wani mataki zan ɗauka ba. Wallahi a cikin ku ba zan yarda wata ta cutar da wata ba. Nana, kin ga halin da na shiga ko? Da girma na ko? Kallo ɗaya zaki min, Nana, ki san ni ba yaro bane ba. Na san me nake yi. Ba zan bar ku ku cutar da junanku ba. Haka ni ma nake roƙon Allah ya bani ikon yi muku adalci tsakaninku." Nana duk sai ta tausaya masa, ta ji duk babu daɗi. Ɗago idonta ta yi da ƙyar ta ce masa, "I'm so sorry. Na riga na ji tsoro ne shi yasa." Murmushi ta yi ta ce masa, "Guess what?" Shi ma kallonta yake yi. Kafaɗa ta ɗaga tana faɗin, "Zan ce ma Amma I will marry you." Tana faɗa ta sa hannunta ɗaya ta rufe face ɗinta. Nan yarintar ta ta ƙara bayyana. Murmushi ya a ransa yana yi ma Allah godiya. Hannunsa ya sa ya ciro hannun da ta rufe ta face ɗinta da shi. Gam ta rufe idonta ta ƙi buɗewa saboda kunyar da ta ji. Jin bakinsa cikin nata kawai ta yi, aiko tuni ta buɗe ido ta zaro su waje tana ƙoƙarin ture sa. Ganin bayi da niyyar sakinta yasa ta fara hawaye. Da sauri ya sake ta yana murmushi. Girarsa ya ɗaga mata gira yana faɗin, "A special way to say thank you." Turo baki ta yi tana miƙe za ta fice. Ji ta yi ya riƙo mata hannu cak ta tsaya, bata yi gaba ba, bata yi baya ba. Takowa ya zo har inda take yana faɗin, "Na yi laifi ko? Tom, I'm sorry, ba zan sake ba. It's because I'm excited, but idan kin ji haushi ki rama." Ya kawo fuskarsa kusa da nata yana turo mata lip ɗinsa. Yadda ya yi ne ya sa ta dariya sosai har sanda kyanta ya ƙara bayyana. Hannunta ya kama ya ce, "Mu je in raka ki, kar ki ɓata, yarinya." Turo baki ta yi ta fice hannunta tana faɗin, "Ni wallahi ba yarinya bace ba, kuma ba na so. Kar ka ƙara, ni zan tafi ni kaɗai." Sake ta yana dariya ya ce, "Na ji, mu je dai." Turo ƙofar Hajja Mama ne ya sa dukkansu suka kalla ƙofar. Kallo ɗaya zaka masu ka san ba su da gaskiya. Hira muka bige da shi ni da mamanki. Mun sha'afa da masu jinya muna ta hira. Yauwa, mamanki ta ce an zo duba ki, maza mu je na raka ki. Sunkuyar da kai Nana ta yi sim sim ta kama hanyar fita. Nan Jamal ya ce shi zai raka ta. Hajja Mama ta zauna bata yi musu ba, ta koma ta zauna suka fita. Ko da suka isa a ƙofa ya tsaya ya ƙi shiga, ita ma bata damu ba, ƙin kallon sa ma ta yi ta shiga abinta. Su Anti Fatima ta tarar ta shiga gaishe su, duk suka ansa cikin fara'a, sai dai anti ce ta shiga tsokanar tana faɗin, "Ashe gara da ba mu yi saurin sanar ma da mutane an fasa aure ba, da mun ji kunya, saboda da haka ina komawa zan faɗa ma Sheik maganarsa ta zama gaskiya." Tana ƙare maganar tana dariya. Sunkuyar da kai Nana ta yi ba tare da ta iya cewa komai ba har su Anti Fatima suka tafi. Tsokanar ta suke yi, Nana dai bata ma iya magana ba saboda kunya. Ɓangaren Jamal, yana komawa ya mayar da Hajja Mama cewa Nana ta yarda za ta aure shi. Yadda ta ga ɗan nata na murna sosai ta tausaya masa. Godiya ta yi ma Allah sosai, ta bi su da fatan alkhairi da addu'a ranar. Ita kanta ta san ɗanta na cikin farin ciki, hakan yasa ita ma sai ta ji daɗi a ranta. Bayan sun tafi ne Amma ta kira sunanta cikin sanyin murya, "Nana." "Na'am." Ta ɗago tana kallon Ammi tare da duk nutsuwarta. "Magana nake so mu yi a matsayina na mahaifiyarki, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji.
Ki ji ni. Kai kawai ta gyaɗa ma Amma alaman to. Kin ga a duk iya tunanin da na yi, na ga kina son Jamal, kuma a matsayina na mahaifiyarki shawara zan baki. Jamal yana son ki tsakani da Allah. Kar ki bari wannan matar tasa ta raba miki hankali, ki sa ki ji ba kya son kisa. Yasa ki yi wasa da wannan damar taki. Kin ga Salkan ya riga ya yi miki saki uku, babu kome tsakaninku. Saboda haka ina so ki yi tunani da kyau, ki san ke ma mace ce, ki sa a ranki duk inda Allah ya kai ki zaki zauna, ko da ko ta huɗu ne bare ta biyu. Don haka kin ga yadda bawan Allah nan yake son ki tsakaninsa da Allah, ki yi ma kanki ƙiyamar laili, ki sama ma kanki salama, ki sama ma kanki salama, ki aure sa. Tunda zagi ko gari ba fito, tunda zagi ko cin mutunci ba fitowa za su yi a jikinki ba. Yau da gobe za ta yi ta bari. Ke dai abin da ya faru da ke a baya ya ishe ki ishara, ya ishe ki ki hankalta, kuma ki san me duniya take ciki. Ki riƙe mijinki tsakani da Allah, kuma ki ji tsoron Allah, kar ki koma gidan jiya. Saboda haka ni dai iya shawara ta kenan da ke, amma ki yi tunani a zuciyarki.